Tunda aka haife ta daga 2 years ba ta yin magana, ba ta interacting da yara yadda ya kamata. To amma da ke ita ce ta farko, kuma ni ban taɓa sanin ma autism ba, ban taɓa ganin wani mai autism ba, so ban ma san menene shi ba. Kuma kasancewarta ta farko, gaskiya ba wai mun ɗauki abin serious bane, mun ɗauka kawai wani abu ne da maybe she is slow, za ta zo ta yi picking up. Sai daga baya muka zo muka gane ashe akwai problem. Muka fara kai ta asibiti, ana bincike, har muka kai ta ƙasan waje dai da abubuwa dai, har aka zo dai aka gano, aka yi diagnosing ɗinta with autism ɗin. Makarantu da yawa ma in ka je za su ce maka ba sa accepting yaro da ke da buƙata, most especially autism, ko kuma in suka ce sun karɓa, sai ka gama abin da ake ma yaron ba wai ana ma kula da yaron ka ba ne, ko an yi neglecting din shi, an ajiye shi gefe, ba wai ana bashi wani kulawa ta musamman ba ne. So gaskiya na yi facing a lot of challenges. Daga baya kuma dai kawai dai muka zo muka cire ta. So tana zuwa wani center ne haka, but ba ta zuwa makaranta. A nan arewacin Najeriya har yanzu mutane ba su san me autism ba, har yanzu mutane suna jahiltan autism. Ina samun mutane da yawa da za su yi min magana suna da same problem, a'a dangi ana kaza, a yan uwan miji ana cewa ai laifinka ne, ko miji ya rinka blaming ɗinka ko kaza, amma to suna gaya ma mazajen su ai gashi gashi gashi, thinking maybe su kaɗai suke da wannan problem ɗin nan. To kaga wayewar da kan da nake yi da advocating ɗin da nake, gaskiya yana helping. Yaran nan idan ka bar su haka, a yanda ka bar su haka za su tsaya. Amma idan ka jajirce kana koya musu, kana nuna musu, kana nuna musu, kana nuna musu, suna picking. Because ko ni da Nasrin da ba haka take ba, amma yanzu kuma akwai a lot of improvement. Da Nasrin abinci in na bata sai dai ta kifar da shi, ta zubar da shi, amma yanzu din za ta dan cicci, tana feeding kanta da kanta, ba sai an mata ba, amma dai takan dan zubar, kuma in ta zubar zan ce ta kwashe shi. Ta san ta ɗauki plate ɗinta ta kai kitchen. So abin da zan ce musu kenan kawai, like, ka yi haƙuri kuma ka jajirce, kuma sannan in kana son su yi abu, in ka sa musu goal, ka tabbatar da kai ma ka zama adamant akan wannan goal ɗin nan nasu, sai sun yi achieving ɗin shi. Ko makarantu yau da a ce suna da ilimin menene autism da abubuwan na irin early signs ɗin autism, suna gani za su yi alerting parents. To amma sai ka tara ma makarantun ma ba su ma san meye ba. Sai a bar yaro, sai dai a zo a yi ta tagging yaro bai da ƙoƙari, yaron ka bai natsuwa a class, yaron ka kaza, yaron ka kaza, yaron ka kaza. Amma at least inda suna da ilimi akai, yau ana musu trainings on it, inda sun gani, ai suna ganin red flags ɗin nan za su fara alerting parents, okay, gashi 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 abin da muka yi observing, ku je asibiti, ko ba haka ba? Ina so ta influencing ma big brands saboda a san kan cewa ko da yaro bai da lafiya zai iya ya zama something in life. Ba dole ba ne sai ka je karatu, ka yi karatu zaka zama wani abu in life.